Mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin wanda ke aikata sabon Allah sai ya gama sannan ya ce ya tuba, zuwa wani ɗan lokaci kuma sai ya ƙara irin wannan laifin kuma wanda ya fi wanda yake aikatawa?
Yana cikin sharaɗin tuba ya kasance laifin da kake aikatawa ka ƙudurta a ranka ba za ka sake aikata shi ba, sa'an nan ka tsayu akan abin da ka ƙudurta, ya zan komai daɗi komai ɗaci ba za ka sake aikata shi ba. Amma wanda ke cewa na tuba yau, gobe kuma sai ya sake ya koma ga mummunan aikin da yake aikatawa, babu shakka tun asalin farko bai tuba ba ɗin, domin da ya tuba to da bai sake aikata laifin ba. Sai dai yana yiwa ya tuba daga shan giya, amma kuma yana ƙarya ko kuma yana sata. To idan ya tuba daga shan giya ya yi sata, tuban shi wadda ya yi ta shan giya ta yi, yanzu abin da ya rage shi ne maganar satar ita ma ya tuba. Amma ba zai tuba da shan giya gobe ya sake shan giya kuma ya ce ya tuba ba, tun asali bai tuba ba, domin tuba tana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan kuma idan ka tuba kada ka koma komawa ga turken ka mai caɓo kana aikata laifin da kake aikatawa. Akwai laifin da shi ko idan kana aikata shi ko ka tuba da laifukan da kake aikatawa Allah bai son tubar, sai ka fara tuba daga wannan laifin. Wannan laifin shine bid'a. Wanda ke aikata wani aiki na bid'a ko ya tuba Allah bai karɓar tuban shi sai fa ya fara tuba daga bid'ar. Annabi ya faɗi haka, hadisin yana a littafin Sahihu Targhib, hadisi ne hasan insha Allah ta'ala.